Ke ta sare shauƙi, ina ta haƙƙi barwa da so na sha. Ina kalami amsa na samu kaimi, rashin kiyasa jina nake a rami. Kin kasa gane ƙaunar da ni nake, daɗi wuya za rayuwa da ke abokiyata. Kike kaɗai ce zuciya take buri, kin amince da ni na ci gari. Zan zama mai kula da ke a zahiri, da baɗi ne na zama miji na gari. Da gaske komai zanayi a rayuwa.
Yaron kaman ka gaji ne.
Ka bari kawai sai a hankali. Jiya ban yi bacci da wuri ba.
Kuma kai ga Inspector Salim fa zuwa nan wajen.
Inspector Salim? Shi da waye?
Shi ɗaya ne.
Rabu da shi.
Baka tsoron shi?
Rabu da shi.
Malam, gurin ka na zo.
Wuri na ka zo? To menene?
Jiya misalin ƙarfe 8:30 na dare kana ina?
Gaggabata ba. I'm a free man now. Ba hannunku nake ba.
Kaga ba wasa na zo yi a nan ba, tambayar ka nake kana ina ka bani ansa.
Wani irin magana ne kake gaya ma haka ne? Ya me yake faruwa ne wai? To shikenan, in kana so ka ji inda nake ne, ina ɗakin karuwa ta Rabi ina bacci. Ya ishe ka haka. Ina jin kunyanka, sannan ina girmama wannan kakin da ke jikinka. Da ba don wannan kakin da ke jikinka ba, da sai na nuna maka cewa baka fi ƙarfi na ba.
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa.
Ka jira ni ina dawowa. Gani na dawo. Idan ka kalle ni za ga ba kakin 'yan sanda ba ne a jikina. Kaya ne irin na 'yan iska, irin naku da wanda ya fi ka iskanci. Saboda haka ina so ka tashi ka gwada min jarumtarka.
Na gode maka da kuma ina Son faɗa maka duk abin da kake so na yi maka zan yi maka. Ba police da kake so dai na zo ba. Na maka alƙawari da kaina zan kawo kaina.
Yanzu ka yadda ni namiji ne?
Na yadda.
Sai ka zo.
Ranka ya daɗe. Ga ni na kawo kaina kamar yadda na yi maka alƙawari zan kawo kaina.
Akwai wasu 'yan tambayoyi da nake son yi maka, kuma ina fata za ka bani amsa a kansu. Jiya da daddare kana ina, me ka gudanar? Na san ba zai wuce ka gudanar da irin ayyukan da kake gudanarwa na sace-sace ba. Idan ba za ka bani amsa ba, kalli can. Na san wa'ancan 'yan uwanka ne hatsibibai wanda kuke gudanar da irin aikin da kuke gudanarwa. A yanzu haka ma sel zan tura ka.
Ranka ya daɗe, ga hannu na ka sa ma hannu. Don na san ni yanzu ba ni da cewa.
Fayil ɗin da ka zo gidanmu ka sata, jabu ne, ba fayil ba ne mai kyau. Kuma ba zan kama ka da laifin hakan ba. Amma abin da nake so da kai shine ka bi duniya a hankali tun kafin ta bi ka a guji, kan kuma fushin hukuma ya tabbata a kanka. Idan kunnenka ya ji to jiki ya tsira.
Na gode.
Za ka iya tafiya.
Inspector Salim,
Na'am.
wato ina matuƙar alfahari da kai bisa kasancewar yadda kake gudanar da ayyukanka bisa amana da kuma alkawari.
Thank you, sir.
Hukumar 'yan sanda tana alfahari da kai akan haka. Kuma in Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na saka sunanka a cikin jerin waɗanda za a yi wa promotion nan gaba.
Thank you, sir. Amma ranka ya daɗe, a dakata tukunna har sai na kamo Zabira.
Zabira? Dama ka san Zabira ne?
Lokacin da na shigo department ɗin nan sa, na bincika files da yawa, amma ban ga babban mai laifi da ya kai Zabira ba. Hakan ya sa na ɗau alkawarin sai na kama shi da hannuna.
To, babban abin da muke tunani ko muke takaici shine ba mu da masaniya akan shin Zabira yana raye ko ya mutu? Shin kuma yana raye yana ina ne?
Ranka ya daɗe, jinin jikina ya bani yana raye. Kuma babu wanda ya gano inda gawarsa take. Hakan ya tabbatar min da yana raye. Hakan ne yasa na ɗaura hukumar 'yan sanda alkawarin cewa sai na kamo Zabira. Da rai ko babu rai.
To in ko haka ne, za mu yi alfahari da kai. Hukumar 'yan sanda za ta yi alfahari da ƙoƙarinka.
Yau na zo ne in shaida miki abin da ya daɗe yake damuna a cikin zuciyata game da ke. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son ki, ina ƙaunar ki, so kuma na haƙiƙa nake miki. Ina so ki zama uwar 'ya'yana, na aure ki, Ki zama matata.
Dama na daɗe ina jiran wannan rana. Wannan maganar da ka faɗa kuma ita ce ta tabbatar min da cewa kana so na. Kuma mahaifiyata ta faɗa min cewa duk wanda zan aura in tabbatar da cewa zai ciyar da ni halak, ya tufatar da ni halak.
Wannan da kika gani maha'inci ne, mazalinci ne. Sannan uwa uba ɓarawo ne, ba mutumin kirki ba ne wannan. Good.
Har za ka kalli cikin idona ka faɗa min haka?
Minal, Minal, kake saurari maganar shi. Wallahi ina son
Mu tafi.
Minal.
Wallahi idan na ƙara ganin inuwarka a kusa da ita, wallahi sai na yi hangin ɗinka na ma dukan tiya. Ka san zan iya. Aminu alaikum salam.
Maganar me ka kira za ka faɗa min a nan?
Kin gane, ba wai wani abu ba ne yasa na ce mu zo gurin nan da daddare. Akwai wani abu ne da nake so in gaya miki a cikin zuciyata, ya daɗe yana kan zuciyata. To yau ne nake ganin ya dace in gaya miki.
Hello? Okay. Okay, ɗan ban ɗan mintunoni ina zuwa. Aha. Abin da ke damun ka a cikin zuciyarka, menene shi kuma?
Kamar yadda nake gaya miki, wato wani abu ne akan zuciyata, kuma na lura idan ban gaya miki ba abin zai dame ni. Wato abin da yake
A'a. Salim.
Eh Ali, ina gajiya?
Gaba ɗaya kwana biyu na neme ka ka buyo shiru shiru. Sai can kuma na ji labari wai ka tafi makarantar 'yan sanda.
Wallahi na gama ma, yanzu na fito da ka ganna haka.
Congratulations, na ji ma ka samu matsayi babba.
Babba ma ko wallahi.
To alhamdulillah, congratulations.
Amin, amin.
Ina taya ka murna.
Zan same ka. Eh, zan same ka.
To ba da sannu ko? Yawwa. Madalla.
Abin in kika duba gurin nan ya dace da fito da abin da yake cikin.
Okay, yanzu nan? Ga nan zuwa yanzu nan. Zan tafi. Wani matsala ce ta taso, zan je gidan marayu yanzu.
Ba za ki tsaya ki saurari abin da Sai an jima.
Sai an jima.
Abar ƙaunata da ki fahimta a rayuwata ina maraita. Soyayyar ki take ta sani shauƙi, ina ta haƙƙi barwa da so na sha. Ina kalami amsa na samu kaimi, rashin kiyasa jina nake a rami. Kin kasa gane ƙaunar da ni nake, daɗi wuya za rayuwa da ke abokiyata. Kike kaɗai ce zuciya take buri, kin amince da ni na ci gari. Zai zama mai kula da ke a zahiri, da baɗi ne na zama miji na gari. Da gaske komai zanayi a rayuwa duk abin da kike so. Ƙaunar ki ce ta sana ɗimauce, ake ganin Kamar na haukace.
Kamin na afuwa ɗan uwa da haƙuri, a zuciyata baka da guri.
Masoyiyata ki mana uzuri, kar da ki ce haka zan shiga garari.
Haba ka gane ya kake so na yi, ƙauna a zuciya ce sannan da yanayi. Har ra'ayinka har a zuciya, ban taɓa son ka ba ko da saƙon ɗaya.
Sani na ace sun ki a zuci da gaskiya, dole karɓa bakonta so na karkake.
Lafiya kike nema na da gaggawa haka?
Lafiya ƙalau Munir. Ina da magana mai mahimmanci da kai.
To bismillah, ina sauraron ki.
Rayuwar nan ƙalilan ce, rayuwa ta mutum biyu. Dole sai sun zauna sun yi shawara. Idan har zuciyarsu sun gamsu da juna, sai su kasance abu guda, wato mata da miji. Idan ɗaya ya nuna wa ɗaya yana ƙaunarsa, kamar yadda nake nunawa a gare ka.
Shikenan, sai ya ba da zuciyar shi a gare ta, sai su yi aure su zauna zama na har abada.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da ka amsa min tambayata. Kai ne farin ciki na, kai ne wanda zuciya take son ta rayu da kai, wato a matsayin miji da mata. Ni ne wanda zuciyata ta aminta da shi. Ina ƙaunar ka.
Gaskiya na gode da na ji wannan kalaman da kunne na. Dan da wani ne ya gaya min ba zan iya yadda ba. Kawai yanzu abin da ya rage shine Allah ya kai mu ranar aure na da ke.
Ba kai nake faɗa wa'innan kalaman ba.
To in ba ni kike gaya ba, wa kike gaya wa? Ki? Wannan? In dai wannan ne wallahi baki isa ba. Kin san waye wannan kuwa? Wannan sunan shi Cobra. Duk garin nan babu wanda bai san wannan kasurgumin ɓarawo ba ne. Idan kuma ke baki yadda ba, to ki biyo ni ki gani.
Ban sani ba na zauna da kai, na karɓi abin hannunka na ci, ashe haramun nake ci ban sani ba. Allah ya isa da abin da ka ciyar da ni.
Ki yi haƙuri sakamakon ɓoye miki gaskiyar rayuwa ta yau. Na san cewa a duniya kin tsani ɓarawo saboda kin taso a cikin gidan ingantaccen mutane. Amma ina so ki bani dama ta ƙarshe, ko da zai kasance ba zan ƙara ganin ki a rayuwa ba. A rayuwata tun sanda na taso, iyayena suka nuna min cewa sata abu ne mai kyau. Shi yasa nake yin ta ko da zuciyata ba ta so. Amma ina so zan yi miki wani alƙawari guda ɗaya in za ki bani dama ta biyu. Ki min alƙawari ko da ba za ki ƙara gani na ba. Ni kuma na miki alƙawari da ke kuɗin da zai soyayya kina daina sata.
Ba zan ƙara yin sata ba har abada. Zan je na nemi halak ɗina in ciyar da ke da shi. Aiki kowane iri ne, ko aikin ƙarfi ne, in dai halak ɗina zai fito a wurin, na tabbatar da cewa halak ɗina zan ci. Na miki alƙawari shi zan yi. Na bar sata, ba zan ƙara yin sata ba har abada. Ki bani wannan damar dan Allah, na roƙe ki.
Ki don in daɗa fahimtar wane shi.
Ai ranka ya daɗe, ba wani ba ne illa shahararren ɓarawon nan Cobra. Shi take so ta aura kuma shi ta zaɓi ta zauna da shi har tsawon rayuwarta.
Ɓarawo.
Ga ta nan in ƙarya na mata.
Kawu, wallahi yanzu ba ɓarawo ba ne ba. Zai yi a ce don ga aikin da yake a da a ce za mu guje shi, ai zai iya komawa ga abin da yake yi a da.
Minas, ina son fahimtar da ke wani kalma da Hausa suke amfani da shi cewar ba a canja wa tuwo suna. Wanda ya taɓa ɗaukan kayansu a shekarun baya ko a kwanakin baya, idan suka gan shi da wani suna za su kira shi. Har yanzu dai Tula bata rabu da kalaye ba. Zan so in fahimtar da ke wani abu da kika sani ko in ce baki sani ba ko ma kin sani kin manta. Ni da mahaifinki yan uwan juna muke. Sannan duk hukuncin da mahaifinki zai yanke a kanki yanzu ina daidai da in yanke a kanki, kuma na yanke ta zauna. To amma
Kawu, ina son da Allah ka bani dama mu je da shi. Ya je ya ga sana'ar da yake yi.
Kina ganin a je a ga abin da yake yi hakan zai sa hankali na ya kwanta ko kuma hakan zai sa in yarda da shi?
Yau ba kowa na zai ci shinkafa da wake. Yau ba.
Da gaske na je na ga yana. Amma ni gaskiya ban amince da wannan aikin da yake ba. Kawai ina ganin yana yin aikin ne don dai yi winin zuciyarta. Amma har yanzu ni a cikin raina ina kallon sa a matsayin shahararren ɓarawon nan Kubra.
To, ni ba zan ce komai ba sai dai in dogara da abin da kai ka je ka gani kuma ka zo ka faɗa kuma a gabanta. Ni tun farko magana ma haɗa jini da ɓarawo ma san baya cikin ra'ayi. Ni yanzu ki yi haƙuri ki nemo ni ki haƙura da tunanin auren ɓarawo.
Kai haƙuri kawu. Amma na ji a jikina Munir ya daina sata. Ni ba zan iya rabuwa da shi ba.
Yanzu ni kike gaya wa cewa ba za ki yi haƙuri da shi ba. Lokaci. To shikenan. Ni ko ba zan tilasta miki ba. Sannan tun da kin zama da ɓarawo, ki je ku ci gaba da zama da ɓarawo. Ni dai ba ni ba ɓarawo. Za kuma mu aura miki shi, amma na son ki sa a ranki cewa kin rabu da jina kenan.
Na so a ce rayuwata ni na same ki Minat, ni na aure ki Minat. Amma Allah da ikonsa wani bako ne yazo zai aure ki, alhamdulillah.
A gaskiya ban ji daɗin da kika yi baran-baran da kawunki ba. Bai kamata a ce ni na zo na raba ki da su lokaci guda ba. Kar ki manta fa tun kina yarinya kike tare da su. Sannan a ce lokaci ɗaya ni na zo na raba su da ke. Kin ga, ki yi haƙuri. Ba zan so a ce ki rabu da iyayenki ba. Ki zo kurin mu tafi in mai da ke wurin su. In ke ce ba sa suna da ke kurin in ban musu ke.
Kar ka ƙara furta wannan kalaman. Ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ba zan ƙyale ka ba. Muddin in dai ka ga na ƙyale ka sai dai idan na aure ka. Kuma idan na rabu da kai ba na son ka koma wancan halin.
Kar ki da in ta ni na riga na shirya. Ba zan ƙara koma ga wannan halakar ba.
Tambaya ta ta ƙarshe shine kawai. Kana tare da ni ko baka tare da ni?
Ina son ki. Ina ƙaunar ki ma kin san haka. Kuma babban burina a duniya shine na aure ki ki zama matata.
Shikenan, yanzu ka sa a ranka. Aure da kai kamar ma an yi shi ne.
Allah ya nuna mana.
Ga maganar ku. Wannan magana ban ji daɗin ta ba. Cikos. Magana nan daga kawo mun gwandan shiga gidan kuraye su yaga da nama na. Da irin wannan magana da ka faɗa mu. Na san cewa Cobra ba zai taɓa kujire mun ba. Ni na ci da shi da sata. Na tabbatar da shi da sata. Yi girma da sata. A ce zai je aure ba tare da na sani ba, na san cewa ƙarya ne ba zai yiwu ba. Da haka ina so ka je ka faɗa mar ina son ganin sa cikin gaggawa.
An gama. Baba ne ya ce yana son ganin ka yanzu yanzun nan.
Ka je ka faɗa masa ba zan zo ba. In har ya ga na ƙara tako ƙafa na zo kusa da shi. Sai dai har in ya bar sana'ar da yake ne. Saboda ka je ka faɗa masa cewa na ce ba zan zo.
Haka ka faɗa?
Na faɗa, ni sa ka ne kake wuna min hannu.
Ba dan irin san da baba yake ma ba. Da ka ga me zan maka yanzu yanzu. Ka ji yadda muka yi da shi kenan.
Shikenan, na san abin da zan yi.
Alhamdulillah, Allah abin godiya, na gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan ranar ne da ke. Kuma ke ma na gode miki sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Kin yi ƙoƙari matuƙa wurin ƙoƙarin karkato da hankalina zuwa turba madaidaiciya wanda ta taimaki rayuwata. Kin taimake ni sosai, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na yi miki alƙawari in Allah ya so yarda zan ciyar da ke halaka, zan tafatatar da ke halaka, zan miki duk wani abu da ya shafi nauyi na mata da miji da halak da yardan Allah. Kuma ke ma sai ki haƙuri da abin da kika samu. Mu taru mu yi addu'a, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba.
Amin. Alhamdulillah.
Allah abin godiya.
Kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka. Kalma ɗaya tabba maimaici, ni ke ce manufata.
Saka kusanta da ni mai soyayya, alƙawari na ɗauka. Kalma ɗaya tabba maimaici, dan kai ne manufata.
Ke ɗai ce zama soyayya, kin zarce matan alƙarya, kin fi su ado ko sun shirya. Idan kin yi daban kuma kin yi fice a cikin 'yan mata.
Aka zub da 1000 na ɗauka, a cikin so gani ina harka. Kwalin kwalin fito na ɗauka, duka na masarata. Hakan take in ba su gane ba, ka zan min ɗan gata.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka.
Kalma ɗaya tabba maimaici, dan kai ne manufata.
Ga albishirin ki kice goro, zallar so zan miki ba koro. A fagen so suna na hero, mun je filin soyayya zan kowa rata.
Lallai na yi dacen ɗan gaye, kuma gefen sautin kawaye. Ba nisan ba maka tawaye, zuciya kai sata, na bar maka yadda ya dace, dan kai ne manufata.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka. Kalma ɗaya tabba maimaici, ni ke ce manufata.
Akwai wani sirri na ɓoye, gaba da zan furta.
A'a, ki faɗa mini dan Allah, ni da ke barata.
Sanadin da na yi maka mai sona, sai na zan maka mata.
Ga gwiwoyi na sun yi ƙasa, kin sa na kwaɗaita. Sirri na dai shi ne na ke, kar da faki manta.
Wannan abu shine soyayya, in faɗa maka gashi ina kunya. Da daidai gashi ina tari, za mu yi auren gata.
Eh, alhamdulillah, gode Allah da ya bani mai sona.
Farin ciki na salar kai ne, tun da kana sona.
Eh, tilo ɗaya kwalle kwalke ce a cikin burin raina.
Ra'ayina da naka iri ɗaya ne, abin so da ka fahimta.
Eh, salatin na annabi na yi riko.
Ai shi ne babban abin murko.
Arzikinsa a kullum muke ta haƙo sanadin tafiyata. Allah ka ninka salatinka a gurin ɗan gata. Kalma ɗaya tabba maimaici, ni ke ce manufata.
Kalma ɗaya tabba maimaici, dan kai ne manufata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.